Ce mana waye Shehu Tijjani. Kamar yadda program ɗin aka tsara, za mu ji bayani akan Maulana Abul Abbas Shekana Ahmad Tijjani daga wajen ya malam. Bayansa akwai malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. A kafin ce komai, shi mai ya faɗa, mu karanta yau Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Kula 11, Ayatul Kursi 10. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kamar da izini shi khalifa, Allah ya ƙara kwanansa, Allah ya ƙara fafansa, kuma nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ya ƙara nauyin, ya ƙara masa ƙarfin ɗauka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya izini ta yi magana akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in za magana kansa, dole ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah kansa, dole sai an yi magana akan Allah da ya aiko shi. Shi ko Allah subhanahu wataala bai da farko, bai da ƙarshe, bai da iyaka, balle magana akan sa ya zama haka. Da haka shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kullum ake gaya mana, ana karanta mana tarihin wali, daga kiran su ma rahama tana sauka. Kuma akan da tarihin ya zama ibra, ya zama koyi ga mai tasowa, ya ga irin hanyar da ake bi don neman yardan Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shi ne kalifan Shehu Tijjani, Allah ya saka wa Shehu mu da alheri, Allah ya ƙara karama. Yana cewa Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani kamar littafi ne mai juz'i biyu, wani lokaci suna haɗe, wani lokaci suna rabe. Wato kamar in ana ga kan Shehu Tijjani, ana ga Shehu Ibrahim ke duk abu ɗaya ne. Kamar mai juz'i Shehu Ibrahim, Allah ya saka wa Shehu da alheri. To Shehu Ibrahim yake cewa alautu bi halar zakirati wa innani alautu alqura wa munha balha jibala. Kamar an ce Shehu don me ya ce arumu ridal bari nusrati dinihi kuma wajiri misala. Ashe kenan ana karanta mana tarihi ne fa don mu yi koyi. Za ka ga Tijjani a shekaru na ƙananan shekaru, to in kai ka wuce wajen Ka yi ƙoƙari ka ɗora ɗanka akan irin wannan aiki akan wannan shekaru. Za a baka tarihin Shehu Tijjani, to in kai saurayi ne ka ji bayan da ake yi a irin wannan shekaru. Za a Shehu Tijjani Allah gashi ya zama dattijo, to in kai ka zo wajen ga yanda ake da duk ana baka sairi ne na tafiya na rayuwa ake kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu kullum shi ta mana cewa ya a ce Shehu Tijjani kifi ne jikan manzon Allah, amma kuma a haife shi a ƙasashen yamma. An san ko manzon Allah ya rayu ne a ƙasashen Hijaz, manzon Allah ya rayu, ya za ci jikansu kuma a Afirka sai aina mazi radiyallahu anhu. Sai wace eh, tarihi ne zai nuna mana me ya kawo haka. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wannan rayuwa, shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun dubawa wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya fi kowa sanin abun da Allah yake so, ya fi kowa sanin abun da Allah baya so. Shine jagora wanda za a bi shi. Duk mai neman isa wajen Allah dole sai ya biyo ta Annabi Muhammad. Annabawa zo kafin shi, zo su masa aiki ne kafin ya zo sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo mai waje ya zo kenan. Da haka ya tsaya sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yana isar da saƙon Allah subhanahu wataala gyaran sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya gama wannan sako da aka ya isa sallallahu alaihi wasallam, lokacin ƙauransa yayi, to sai sahabbai suka ɗauki wannan aiki radiyallahu anhum jami'an. Allah ya saka wa ya kara masa karama. Sai yake cewa abun sai ya zama kaman aiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman alfijir ya keto, aiko shi rana ta fito. Bayan kuma barin irin wannan rayuwa da yayi, kaura da yayi, rana ta faɗi. Shehu yake cewa amma tsakanin faɗuwar rana da duhu akwai haske. Shehu yake wannan sahabbai kenan, lokacin sahabbai suna nan, to sauran hasken da zai ba duhu. Sai bayan sahabbai sun ƙare duhu ya shigo. To nan fa yanzu kam neman haske kowa sai da dabara. Wani a ci balbal, wani fitilan kwai, wani kendir, wani caja, wani janareto, wani nefa, wani kuma sola. Kowa da yi ƙarfinsa. To wali suka ɗauki wannan aiki kenan. Wani wali, Allah ya saka wa malaminmu da alheri. Malam ya ce waliyan suna farawa ne da kaman gaushi. Gaushin wuta, garwashin wuta haske ne, amma ya baka alƙawarin zai nuna maka kansa, amma bai maka alƙawarin ya haska ga wani ba. To wasu wali ya su yi su duka in ya so kowa ba ɓata, amma dai kasu su ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa da lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari wannan rayuwa, sahabban sun kare, an shiga wayansu abubuwa, ya zama yadda ke gaya mana kujerar da ake zama da sunan cewa wai shi ne yake riƙe da kujerar manzon Allah da mu'minina, sai ya zama su ne sai lalace, sai ya zama masu neman guduwa da imaninsu dole su bar community, suka fada jeji suna bautar Allah, ko da kowa dai ya ubbat shi dai ya je shi ta ibadansa ya sace shi, in kuma shi dai ya tsira. Da haka aka fara. Daga baya aka samu a to ai bayan na samu wani ma ya samu, shine sai ya zama kamar misali kai mai zama na ci balbal, to amma in iska ta zo a ce ba za a kashe shi kenan. Da haka sai a samu fitilan kwai kenan.
Yanzu ya ƙare, shi ma an ƙare kenan. Sai a samu ko caja, shi ma caja ya ƙare, shi ma ya ƙare kenan. Sai a samu generator, shi ma mai ya ƙare, ya ƙare kenan. Sai a samu NEPA, shi ma NEPA in ta bi sai an kashe yayi sanyi. Sai a samu sola, Shehu ya kenan. Wali ya gama iya yi da jato an kawo kan sola. Don cikin dukkan waliyan Allah masu ɗariƙa, kowa za ka samu san ɗariƙansa an wane, an wane, an wane ne. Da shi kaɗai ne zai ce maka wannan ɗariƙa ta manzon Allah ya bani. Sola kenan. Daga rana ya karɓo haskensa gaba direct, in ga baka samu sai daga injinka. Shehu Tijjani kenan. To da ya zo ba shi ma makamin, amma in ka bi tarihinsa za ka samu sai da ya bi hanyar waɗannan waliyan ya ga me ake samu tukunna ya wuce wajen. A gaya maka tun bai kai shekara 7 ba, daman waliyai ne. Kamar farko wani abu ya faru cikin aka samu lokacin Umar, ana sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya canja wajen Abbasiyawa, kamar abu ya zo su ma kamar sharifai ne, sai abin ya ƙara muni, ana wahal da sharifai har ta aka yi yaƙi tsakanin a wani kakan shi radiyallahu anhu, Muhammad Nafsu Zakiya, ya samu fice, wato ta bayyana a tare da shi. Sai aka raɗe da ɗin ko shi ne Madi. To dai har aka kori sarkin Madina baya. To shi sarkin lokacin Abu Jafar al-Mansur sai ya ɗauko aka haɗa karauka ta yaƙi ɓangaren shari'a wanda shi wanda take jagoranta, har ya zama aji ‘'ya'yansa. Don nan ne kakannin Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadir suke haɗuwa. To sai suka batsama duniya. Shehu yana gaya mana cewa suka zama suna ɓata harshen su ma, kar a ji larabcin su irin na Madina, balle ga su sharifai ne. Suna zama a rana don jikin su yayi baki, don dai ɓadda kama kar su sharifai ne ba. To da haka suka suna ƙaura, suna ƙaura, suka biyo ta Libya har suka iso Aina Madi. Kakan Shehu radiyallahu anhu wanda ya fara sauka Aina Madi, cewa wani babban waliyin Allah ne, radiyallahu anhu. Shehu yana faɗan cewa ya taka wani makami ma cewa duk wanda ya ga fiskansa ba zai rabuwa da shi ba. Saboda haka dole yake sa mayafi kaman hijabi haka, ya rufe fuskarsa da shi, don bai ma da aiki daga masallaci sai gida. Kamar dole in zai fito, in zai je masallaci, dole sai ya sake wannan sannan ya je masallaci. To shi gidan suke dan gidan walittaka ne. Saboda haka radiyallahu anhu kan kai shekara 7 ma ya haddace Qur'ani. Shi ne nake faɗan cewa ashe in ka ji wannan, Allah ya saka wa shehu mu da alheri. Shehu ya buɗe makaranti saboda ‘'ya'yan musulmai su samu irin wannan tarbiyyar. Kai ma ka kai shekara 7, in kai baka samu ba, ɗanka ya samu. Ai shehu Allah ya saka shi, Allah ya shehu karama, yake cewa da in muna karantawa a tarihi cewa Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani ɗan shekara 7, sai a ta mamaki. Amma yanzu alhamdulillahi, Allah ya wani karamar Shehu Tijjani a fili, ya zama a cikin gidajen muƙaddamansa ana samun ma wanda ma bai kai shekara 7 ba ya haddace Qur'ani, alhamdulillah. Ashe wannan wajen haƙƙaƙa wannan umniya kenan. Daga nan ba da Qur'ani kuma ya fita neman ilimi. Kai shekara 21, radiyallahu anhu, Duk abin da ya kamata malami ya karanta a ce masa malam, Shehu Tijjani ya haddace da ka, radiyallahu anhu. Amma duk da haka sai har yanzu dai hankalinsa bai kwanta ba. Ga karatun an tara, amma ba su bai samu nutsuwa ba. Da haka sai himmansa ta karkata wajen bin malamai sufawa, su ko me ake samu a wajensu, radiyallahu anhu. Daga ya ji labarin wannan waliyi, ya je ya same shi. Daga ya ji wannan waliyi, ya je ya same shi. Don malamai suna gaya mana cewa a lokacin ka shiga shekara 21 nan, lokacin da ya karatu ilimin nan, sai ya ji labarin malami, sai ya je ya sa littafi gaban malam zai yi karatu, sai malam ya ce masa, abin da ka zo neman nan fa nan kan fa babu shi, amma ka ci gaba wajen malam wane za ka samu gaba. Sai da ya gama kewaye na kusa kusa kan ya gane yanzu kan dai ilimin da za a sa gaban malam karanta ne, alhamdulillah an wuce shi. Nan ya fara bin malamai sufawa ko waliyai. In ya zo gari sai ya tambaya, a wannan gari waye ake rade din ba waliyi kamar sa, a gaya masa ya je ya samu wannan waliyi. Lokacin abin da yake nema wai ya yi tarbiyya, ya yi wusuli. Shehun mu yana gan Allah ya saka shi da alheri. To Allah ya riga kuma ya sa Shehu Tijjani ba zai wusuli a wajen kowa ba sai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi shugaban waliyai, idan wani waliyi ya kama hannun sa tarbiyya, ya shugaban waliyan, ai wannan waliya da minna a kansa. Da haka sai hikiman Allah ya sa ya ta yawon neman tarbiyyar bai samu ba, radiyallahu. Amma duk garin da ya je, don ana ba da hikaya, ya ɗauki hanya zai je aikin haji, ya biyo ta Tunis, radiyallahu anhu. Yana ba da karatu, ana karatu, ana karatu, ana karatu. Sai wani fatawa ta kama, wata fatawa ta kama na kullum wanda ake faɗa na mata, na mutum da ya saki matan sannan. Saboda lokaci, mutum ne ya zo masallaci, ya zubar da kuɗinsa, ya koma gida. Da ya dawo neman kuɗin, sai wani ya ce gashi na nuna masa a taƙaice. Sai ya ce, kai ko ɗan aljanna ne. Iya, ba ɗan aljanna ba ne, ya saki matarsa sau uku. Sai abun ya dame shi. A'a, an ce ba wanda yake sai ɗan aljanna ba sai Allah. Shi kuma ya ce in wannan ba ɗan aljanna ba ne ya saki matarsa sau uku, ya kenan matan kenan? Duk malamin da ya ce mai ce gaskiya ne, wa daga tasu ba daga tasu. An ga yanzu ya tashi kuma ba ya son da matan, ya son matansa. Sai ta da wani abokin, sai ta yi ko wani bakon malami da aka yi a son Abu Abbasi, ka je ka same shi, za ka samu waraka. Ya ji Allah ya tambaye shi, Shehu Tijjani ya ce ka je matanka ko sau ɗaya ba ta sako balle sau uku, riƙe kayanka. To da yake lokacin lokaci ne na adalci. Wayannan malamai da suka je Shehu Tijjani ya ba da fatawa akasin nasu, ba faɗa suka yi ba, a'a, wataƙila ƙarin ilimi ne ba sani ba. A kira shi, aka je fada, mun ba da fatawa, baƙon malamin nan ya ba da fatawa ta saba da namu, muna so a kira shi ya kare kansa. Aka kira shi radiyallahu anhu. Da aka zo shi Tijjani ya ce, eh, ai ba yi ce dan shi a Allah ne ya ce wannan dan aljanna ne. Allah ne yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa bai daɗe ma'awa. Allah ne ya ce duk wanda ya hana zuciyarsa abun da take so don tsoron ran da zai tsaya gaban Allah a tambaye shi, da wanda dan aljanna ne. Yace dan Allah, zuciya kam tana son kuɗi ko ba ta so? Tana son kuɗi. Me yasa wannan ya mai da kuɗi kuɗinsa? Tsoron Allah, tsoron tsaye shi kiyama ko? Da Allah ya ce dan aljanna ne. Nan ne malamai suka ce wannan fatawa a rubuta da ruwan gol ba da tawada ba. To shi ne fa bayan an tashi wannan, sai malamai suka rubuta wa sarki, ranka daɗe, wannan malamin ba mu da malami kamar sa a garin mu nan. Muna so ka roƙe shi ya zauna a gare mu mu yi karatu a hannunsa. Jani, malaman gari sun roƙe ni in roƙe ka, ni ma ina roƙonka, za mu baka gida masauki, Kai, har albashi za mu maka don ka zauna ka yi ba mu karatu a garin nan. Shehu Tijjani da ya kai takarda, ya ce wannan takarda ba ta da amsa. Da safe kawai sai ya tattara kayansa, ya hau jirgin ruwa, ya bar Tunis sai Misra, radiyallahu anhu. Da ya je Misra ma dai kamar yadda ya saba, aka bai da labarin Mahmudu Kurdi, ya je ya same shi. Mahmudu Kurdi da ganinsa ya ga irin himman Shehu Tijjani, ya ce kai Abul Abbas, irin wannan himman ta haka kan me kake nema a wajen Allah ne? Ya ce abin da nake so in samu ko makamin Shazali. Ya ce ai abin da Allah ya ajiye maka a wajensa wani yawan Shazali, radiyallahu anhu. Ya wuce ya je Makka, ya tambaya, ka ce akwai Abdullahi Hindi. Ya je, to sai ya sa'a ko kuma ɗayan sa'an, sai ya samu ba shi Abdullahi Hindi lokacin baya saduwa da mutane sai dai rubutu. Ita takarda cewa yau da takarda cewa ga abin da ya kawo ni, na zo in samu tarbiyya in yi usuli. Sai ya bashi an ya ce ayya, ni yau ka zo ba na damar saduwa da mutane ma, amma ina maka albishir cewa makamin da nake na waitaka, kai ne za a gaji makamin. Zan mutu, ya ce zai rasu ran kaza ga watan kaza, da Allah ya roƙonsa ya zo ya halarci jana'izansa kuma ya yi wa ‘'ya'yansa wasiya, amma makamin ne yake na waitaka ma shi ne gada. Harshe yake ba da hikayen cewa shi wanda yake tsakanin yake kai rubutu sai ce, ah, Allah gabata malam, na yi tsammanin ni kadimin ka za ka wani wannan albishir, amma sai ya ko wani bako da ya zo daga Sahara ya shi aka zauna albishir. Ya ce ayya, ni ma abun ba na bai na Allah ne, ni ma da nawa ne da ba kai zan ba ba ɗana zan ba. Radiyallahu anhu. Shehu ya cika wasiya, ya zo ya yi jana'iza, aka yi jana'iza wanda ba da yi wasiya wa yayansa, ya wuce ya je Madina. Nan ma da ya je Madina ya tambaya, aka ba shi labarin a Qutbus Sammani a Madina. Ya je ya Qutbus Sammani, Qutbus ya ce a ai mu kan abun da ka zo nema ka samu, yanzu za mu rina ka, yanzu za mu canja ka, za mu rina ka. Ya ba shi askarai. Da wajen masu tarihi an samu kaman labarai biyu a nan. Wani suka ce da ya ba shi askaran ne sai ya je ka yanke ganin halitta gaba ɗaya. Allah kuma za mu yadda yi ko kuma za mu yadda yi wannan ana mu samu da muka samu ba kenan a wajensa. Sai ya ce a'a, shi wannan ba zai yi wannan shaɗin ba. Wani suka ce a'a, yadda kullum za ka ji ana faɗa, ya ga karabka masu komawa gida, sai an ga yace biga ce kai malam ga tafi zan koma gida. Ya ce ka kusa kuwa da ka ce ya ga koma gida. Duk da hikiman da cewa da saboda kar wani wali ya zo da minna a ƙasar radiyallahu anhu. Ya sake dawowa misali Mahmudul Kurdi ɗin nan, sai ya ce ya bashi muƙaddamanci a da ya khalwatiya. Ya ce a'a, irin wancan waliyin farkon nan a garwashin wuta na lokacin wannan matsayin ake kai. Sai ya ce a'a, ni yanzu ta kai da nake yi ban shi ɗaukar nauyin wani ba tukunna, balle ba wani ɗari ga ni bai ni in. Ya ce a'a, to shi ke na ɗauke maka nauyin, kai ka je ka bayar. Shi ke sai ka bi ya karɓi sharaɗin shi zai bayar, amma nauyin wurin da ya karɓar nan yana kan shi ma wani kundi ba kansa ba. Ya dawo aka yi ta cincirin din a gidansa, aka masa yi wa karatu a radiyallahu anhu. Lokacin ya kaura ya koma tsaka wato da yana ainihin wadini. Bayan ya daga gaida ya kaura, yana tsakanin Shallala da Bisa Bugu, yana tsakanin nan radiyallahu anhu. Ya kai shekara 46 radiyallahu anhu, Kasur Baida ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru da kuru. Allah samu ga manzon Allah, Allah samu.
Ba manzon Allah ya ce amin. Allah ya saka shi lafiya. Allah ya saka shi, Allah ya kara shi kara. Allah ya kawo mana shehu ya mana maganin marasa kunya. Allah ya saka shi lafiya. Da yi an faɗi wannan sai wannan yin kari kamar ya yi yawa. Sai ya ce a ai wannan abun da Shehu Tijjani ya faɗa wata ayan Qur'ani ne yake fassarawa. Ayan Qur'ani ne Shehu kenan. Kaga in an ji hadisi zai iya cewa hadisin wani ne ko sahihi ne ba wannan. Shehu aya zai kawo ita bayan ya ce ta ba sahihi ya ce. In ga yi samar kunya. Shehu ta Shehu ayan Qur'ani ne Shehu Tijjani masara. Allah ne yake ba da labarin cewa mala'iku suna nema wa mu'minai gafara wa yastaghfiruna lillazina amanu. Me suke cewa? Rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu. Da Allah dan dariƙa da me yake fara azkar dariƙa? Yace ma hatta Allah zai tabu kenan. To kar ka yi tsammanin kowa da kowa nan kuzuziyar ta yau ta yake wata ba'u sabilaka wakin azabar jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati ayati wa attahum ba su kadai ba wa man sala min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Aya Qur'ani. Allah ya saka shi da Allah ya saka shi. Shi wace kai bar magana a ja aya a rayuwa ma Allah ya nuna haka. Yake manzon Allah yana cewa rahmar Allah ɗari ce. Allah ya ɗauko ɗaya cikin ɗari da ya kawo duniya. Duk inda ya tausayi cikin ɗayan nan da aka raba ne wannan za mu ce yi wannan tausayi. Ya ce amma a lahira Allah da ɗarin gaba ɗaya zai amfani a lahira. Ke da mu duba inda aka da ɗaya abin da yake faruwa. Idan wani ya tsaya takarar gwamna, in ya ci gwamnan zaɓe shi kaɗai aka zaɓa, amma waɗannan shidan su ba su ci zaɓe. Yi mana. In an zaɓe gwamna shi aka zaɓa gwamna, amma daga ra'an da aka rantsar da shi matarsa ta zama fasiliti ina ta ci zaɓe. Ɗansa ya zama ɗan gwamna shi ma ci zaɓe. Babansa ya zama baban gwamna shi ma ci zaɓe. Baba ta babar gwamna ta ci zaɓe. Kai baban matansa ma ya ci zaɓe, baban matan gwamna. Haka kuma baban matansa da baban matan gwamna. Ashe kenan a nan duniya ma an yi amfani da ɗaya. Wayannan da ya yi amfani da ita gaba ɗaya sai mu ci alhamdulillah. Da haka wallahi mu yi mu dariƙa Musa ko mu ciza. Allah ya saka shi da alheri. Lokaci ga khalifa a wajen Allah ya amma da uzuri muna ba da haƙuri mun ci lokaci da yawa. Allah ya saka kowa da alheri. Ka samu irin Shehu Ibrahim a cikin ɗariƙar kawai ya ke ka. A ce Shehu Ibrahim sallallahu alaihi shi ya mutum jani ne ya yi Tijjani ya ce shi da Tijjani. Kuma shi Shehu Ibrahim sallallahu alaihi radiyallahu anhu shi ma a ce maka ka dubi kayan da ya bari radiyallahu anhu. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu yana cewa Shehu Ibrahim da ya sauka Jos, daga Jos ya yi niyyar ya shigo Bauchi. Ya yi niyyar daga Jos ya shigo Bauchi, daga Bauchi Adamawa, Borno duk da yake cewa ya shirya. Allah ya saka don lokacin state ɗin na Borno ne, ka shi da capital Maiduguri. Allah da ikonsa, Shehu sai ya yo gaba, Shehu ya yi yo gaba.
Ya zo ya yi ta yadda ƙoƙari da za Shehu shigo wannan yankin. Abu ya gagara. Da Shehu ya koma, ya samu Shehu a Jos. Ya ce Shehu daga gani na, daga ganin fuska na, ya san cewa irin wato abin da je neman nan bai samu ba. Ya ce nan ne ba Shehu yi mun wata addu'a wanda nake jin duk abin da na samu a wajen Shehu daga wannan addu'a. Shehu, Allah ta sa zuwa addu'a. Shehu ya ce, sai ma sallallahu anhu ya jawo nesa ta zo kusa. Zamani ya nuna mana wannan. Cewa na zamani an bai da duniya global ɗaki ɗaya. Da me aka mai da ita, wai an jefa wani tauraro ne ya hau kan wani iska. Wannan iskar ta shi ake sawo saƙonni suna dawowa duniya da sai ana haɗe kan waje ɗaya. Yake shi Ibrahim ya zo shi ya zo zai jefa tauraronsa sai ya jefa fadar manzon Allah. Sai aka dawo ne su dawo kusa. Da haka yadda kasancewa in an jefa tauraro bai yi yaro kama ba sai da antena. In an jefa tauraro misali MTN ko Nike ko Itel ko Glo, in an jefa to ba dai ka samu antena MTN ko antena Glo ko ɗan sannan ka kawo abin da suke aikowa ko. Shi wace da shi ya ya tura wannan tauraro, shi wace da mu ne antena. Shi wace mu ne antena. Ashe yau in ka nan a wajen shi ba sai lawo tushen ake. To da muka ce gode wa Allah. Ba abin da Allah ya mana ba, abin da ya rage mana wallahi mu yi ga shi ne kawai rage mana. Amma duk gata Allah ya mana. Ku tsaya mu riƙe abin da Allah ya ba mu ciza. Allah ya saka shi da alheri. Allah ya saka shi da alheri. Abubuwan da mara farko na ta lokaci da yawa ba abubuwan muna ba da haƙuri. Allah ya saka wa kowa da alheri. Da yake an yi na magana da aka yi magana. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri. Alhamdulillah. Abu ina tan izini, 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 izini. Gaskiya ne. Ba wasa ba ne. Wallahi da gaskiya. Shi kalifan mu da yake zaune a nan. Wallahi ne Shehu. Ni na maka izini wallahi Shehu ne.
Gaske.
Wallahi. Wannan ba wai ko mu jamala ko da wallahi gaskiya. Taron maulidin Daura, duk wanda ya taron maulidin Daura a cikin taron zo ya faɗa. Yace yanzu dai a yanzu in mutum zai kwanta a cikin kalifarsa, to wanda zai fita. A taron maulidin Daura na fadar sarkin Daura, duk wanda ya kwanta ba shi ya faɗa. Saboda haka wannan nasi ne ba wai take-take ba ne. Ko ne muna fata Allah ya wuce biyayya, muna gode wa Allah kuma Allah ya saka mu mu yi mu dawo muna biyayya, muna so Allah ya wani ya dore yadda kowa yake da ke jin daɗin da abu ya fiya ya fiya da bari kuma da Allah ya wada ne kuma da muke faɗa cewa dukkan mu dukkan mu kayan Shehu, dukkan mu kayan Shehu, mun gaje ku a wajen Shehu, kun gaje mu a wajen Shehu. Dukkan mu kayan Shehu, mun gaje ku a wajen Shehu, kuma kun gaje mu a wajen Shehu. Yanzu abin da nake mana, mu haɗa hannu, mu yi haɗa hannu, mu riƙe, mu yi ta aiki da Shehu yake so har mu gamu da Shehu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya taya mu, Allah ya sa wa da kowa.